Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. Kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da babban baƙonmu, uba wadda yake a garin Potiskum, ko kuma mu ce uba a Yobe gabaki ɗaya, wato Bakura Abba, wadda muka sani da tsohon lauya ne, a yanzu kuma iya shiga ma iya kiransa kawai ɗan siyasa ko kuma wadda yake taimakawa gurin tafiyar da siyasa da ta dace. Alan Gubro, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Alan Gubro, kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, muna so ka gabatar mana da kanka tare da mu da masu kallo baki ɗaya.
Sunana Barista Babakura Ba'aba. Barden Fika. A yadda ka ce, tsohon lauya ne kuma tsohon ɗan siyasa.
Wannan gaskiya ne.
Don na fara law ɗin sai ya haɗu da siyasa tare.
Sai haɗu da siyasa a tare lokacin.
Eh, wajen kamar 1976, 77. So ina tafiya da law ɗin, ina tafiya da siyasa.
Masha Allah.
Amma yanzu saboda na manyanta, sai aikin siyasa, aikin lauya ɗin sai yana min wahala.
Aiki sai ke wahala.
Eh, ɗaya daga cikin kuma abin da ya sa nake jin wahalan shine na kai kusan shekara 15 zuwa 20 kusan aikin ma kyauta nake yi na lauya ɗin. Ina da sha'awar aikin lauyan, amma kuma ba wanda zai iya biya na aikin lauya.
Ba wanda zai iya biya.
Na ci gaba da shi. Eh, so saboda wahala da wahala ka zo ka mutum case, ka ba shi kuɗin mota. In an mai tara, ka biya kuɗin tara. Ni kuma ba mai arziki ba ne, ka ga yana mun wahala.
Zai yi wahala kan
To shi yasa na ɗan shekara 4 da suka wuce na dakatar da aikin Siyasa, lauya ɗin zahiri, sai dai siyasa kawai.
lauya.
Ni kuwa siyasa tun da na fara ta ban bari ba. Akwai wayanda suke yin siyasa na daga an kaɗa gangan siyasa sai su fito.
Wannan gaskiya.
Suna yi. Ni siyasa tun da na fara a 1976 ban bari ba.
Har yau baka bari.
Har yau ban bari ba.
Masha Allah.
Domin ai aiki ne na al'umma. Idan kana cikin aiki na al'umma, to kana cikin siyasa. In ka damu da al'umma, abin da ya dame su, kana cikin siyasa.
Wannan gaskiya ne.
Idan wani ya shiga rigima, nan wurin zai zo. Wata ran ƙarfe 6 na asuba za a tada ni. Zan tsaya na yi wani na siyasan, wani na aikin lauya. Saboda haka ni ban bar al'umma na ba tun 1976 har zuwa yanzu. Babu lokacin da bana tare da su.
Har yanzu kana tare da Yanzu kamar misali, Alan Gubro, duk da baka iya fita kai aikin lauya, amma maganganunka sun nuna har yanzu kana iya ba da shawari idan mutane suka buƙata a cikin tafiya.
Har yanzu ina tare da al'umma. Saboda Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Na iya ba da shawari, kuma a shari'ancen ma zan iya ba da gudumawa. Don mu yadda muka koyi lauya namu ba kusan ya ɗan bambanta da na yanzu.
Ya bambanta da na zamanin yanzu.
Duk wanda ya zo wajenka sai ka auna ka gani case ɗinsa yana da kyau ko baya da kyau.
Wannan gaskiya ne.
In ka ga case ɗin babu ba kyau, kar ka karɓi kwabansa.
Kar ka
Ka ba da shawara wannan abun babu nasara.
A bar shi.
In kuma kamar na laifi ne, shine criminal case, to a nan za ka iya shiga, in za a mai taron 100,000 sai ka samu a ɗan rage masa.
A rage
In za a mar ɗauri, in ka ɗan yi bayani sai ka samu a sauwaƙa masa. To irin wannan a shi muke yi.
Na'am. To Alan Gubro, kasancewar kun ga jiya kun ga yau, sa'annan siyasa kun daɗe a cikinta, an daɗe ana fafatawa. Za mu iya cewa a yanzu haka a jihar Yobe ana dab da sake buga gangar siyasa ta gwamna, ko kuma mu ce duka ma siyasar baki ɗaya. Matasa kuma gangar siyasa tana iya ruɗar su tamkar zamani da yake tafiya da ruɗu, sukan iya bin abin da watakila ma ba shi bane cancanta ko kuma ba shi bane abin da yake maslaha gare su, gare mu baki ɗaya. A shawarce, a matsayinku na waɗanda kuka daɗe cikin wannan harka ta siyasa, menene kake ganin wanda ya fi cancanta a yanzu haka ya yi wakilcin siyasa na gwamna a jihar Yobe?
Tukun da fari dai, yadda ka ce, siyasan na Yobe Ba dai ba muna isa ba.
Na Yobe.
Ni gaskiya a yanzu ban ga wanda a shekaru yana gabana da siyasa a nan Yobe ba.
A Yobe gaba ɗaya.
Babu. Domin kusan in na ce ni ne na kawo siyasa nan ma daidai ne. Don lokacin da Waziri Ibrahim ya kawo NPP, duk ƙasar nan bai samu kowa ba sai ni.
Sai kai.
Mu biyu.
Tare da shi muka fara. Kafin mu je Borno abin ya watsu.
Ya watsu a Borno.
Kuma tun daga wannan na yi siyasu kala-kala, har UPN na yi, na yi NPP. Duka babu wanda ban yi ba, yadda abubuwa suke juyawa. To kullum ni abin da nake cewa shine ba batun yara ko samari ko a'a, dukkanmu muna da hakki na cewa mu daina rufe ido muna zaɓen mutane bisa ko ɗan uwa ne, ko ƙabilar ku ɗaya, ko yaren ku ɗaya, ko addinin ku ɗaya, ko meye ɗin ku ɗaya, ko kuma an ɗau kuɗi an baku, wanda shi ne ya fi hatsari.
Dukkanmu. ko yare,
Kullum in an gama siyasa sai ka ji mutane sun koma gefe suna cewa mu an cuce mu, mu abin da muke so ba a mana ba.
Ba a mana.
Ai ƙarya suke, an riga an musu.
Laifin su ne ke.
Sun riga sun saya. Abin da za mutumin da zaka biya, zaka je gun shi ya biya ka, kai mishi abu, ba ka da kuma wani maganar da zaka ce zaka koma ka tambaye shi ka ce dan me ma
Dan me ya maka kaza ko dan me bai maka kaza ba.
Saboda haka kullum ni shawarar da nake bayarwa shine kar ka dubi kuɗin da mutum yake da shi. Ka dubi iliminsa, jajircewansa, iyawansa, gaskiyarsa, sai ka yi zaɓe a bisa haka.
A bisa.
Idan ma bai maka ba, Allah ya sani ka zaɓe shi ne saboda kana da yaƙinin zai maka.
Da bisa cancanta.
Bisa cancanta. In kuma bai yi ba, wannan abin zai same shi.
Idan mun fahimci Alan Gubro iya so ya ce siyasa ba lallai sai ka zaɓi wadda burge ka kawai yake ba. Ana buƙatar a zaɓi wanda shi ne ya cancanta a tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ka duba ilimi, me ya karanta.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yaya ƙwarewansa, sannan alaƙarsa da mutane na nan da kuma na wani wuri. Dan yanzu misali in gwamna za ka zaɓa, yana da kyau ka zaɓi wanda ya sanu a Najeriya.
Ya sanu a Najeriya.
Ya san mutane manya-manya, ya san abubuwa kala-kala, wanda in Allah ya sa ya samu, ba ma abin da kawai kuka cancanta za a baku daga federal government ba, a'a, zai iya sama muku wasu abubuwa daga wurare daban wanda in ba dan shi ba, ba za ku samu ba.
Na'am. Akwai buƙatar ƙwarewa a cikin
Akwai buƙatar ƙwarewa a cikin tafiya. Ba za ka kawai mutum yana zaune ya je ya sa yana Abuja ya kulle kansa, ko yana Potiskum ya kulle kansa, ka zo ce wai shi za ka zaɓa. A wannan ba, wannan shirme ne.
Wannan shirme.
Kuma dukka yawancin mu sai an tambaye mu me kabilarsa. Wallahi ba ruwana da kabila ne, ba ta sha ban shafe ni ba, ba ruwana. A gani na shi mutumin da za a zaɓa ya cancanta.
Shine kawai.
Shine kawai ne abin da ya fi damuwa. Sannan bugu da ƙari kuma, akwai wani abu wanda muke ba ma lura da shi.
Ba ma lura da shi.
Shine adalci. Yanzu kun lura, in a Najeriya ne ai, daga an ce za wannan zai yi shugaban ƙasa, sai a ce a to mutumin kudu ne ko mutumin arewa. Ka gane ko? To wannan ya nuna cewa idan mutumin arewa ya yi, to ya cancanta mutumin kudu ma ya yi.
Kudu ma yayi, tunda duka dai Najeriya ne.
Duka dai Najeriya.
A yi adalci a cikin
Yawa. To idan mun zo Yobe ma ai haka ne.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Muna da zone A, muna da zone B, Akwai zone C.
akwai C.
Saboda haka ni yanzu in ka zo ka ce wa za ka fitar a cikin waɗanda suka fito 'yan takara, number one, fi sabilillahi, sai a yi haƙuri da ni, zan ɗauki mutanen zone A zan ajiye su don sun riga sun yi.
Sun riga sun yi.
So sai in fara tunani zone B da zone C.
Da Zone C. Na'am.
To mu zone B ma mun ɗan taɓa.
An ɗan taɓa.
Eh, ko da deputy governor nan throughout mu ne muka yi. Zone C ko deputy governor ba su taɓa yi ba.
Ko deputy gwamna ba a yi ba.
So in kana batun adalci sai ka fara tunani, to su me suka yi? Laifin me suka yi?
Babu.
Ina laifi? Su ma a duba cikinsu akwai wanda ya cancanta.
A ba shi dama.
In akwai, sai a ba shi dama.
Wannan gaskiya ne.
To ni haka nake dubawa. Sannan kuma lokacin da aka yi Yoben da kanta da wayona, An zo ana yaƙi, ana neman Yobe. Da ni akwai wani kakana, sunansa Usman Goji. Muka ce mu fa Yobe nan ba ma son. Menene dalilin ku? Ce a'a, mu mun fi hankalin mu zai fi kwanta muna cikin Borno.
Kuna cikin Borno.
Eh, abin da aka saba kenan, kuma duk abin da ake da mu ana yi da mu. Amma idan an yaga Yobe, a ganin mu an yi Borno ɗaya da Borno biyu ne.
Borno ɗaya da biyu ne.
Shi yasa mu dai ba mu sa hannu ba.
Ba ku sa hannu ba.
Yawwa. To kaga yanzu a duk gwamnan da aka yi, banda wanda Mamman Ali ya yi na ɗan shekara 2, har daga ɓangaren Borno A, Borno B ne.
Borno B ne.
Eh, alhali an yi wannan a state ɗin saboda mutanen Bade da mutanen Fika. To ya za a yi state saboda ku kuma in kun zo neman gwamna a ce ba daidai ba?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Kaga gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
So shi yasa nake tunani a nan, ni ɗan Zone B ne, da so samu ne na fi son a samu wani a Zone B.
Na'am.
Wallahi mutanen Zone B sai su yafe ni. 'Yan neman takara na Zone B ma sai su yafe ni. Ban ga wanda ya cancanta ba.
A Zone B gaba
A'a, ban gani ba wallahi.
Babu wani ƙwararre da
Wallahi ban ga wanda, akwai ƙwararru amma ban ga sun wanda ya cancanta ba.
Ne bata.
Eh, ni problem na bani aikin banza.
Wannan gaskiya ne.
A'a, ba zan je mutumin da bai cancanta ba in ce zan goyi bayansa, wallahi ba zan yi ba.
Ba za ka yi.
To so na leƙa a Zone C, tabbas akwai wanda yake sun cancanta.
A Zone C.
A Zone C akwai. Akwai wanda ake ma kaman shi sakataren gwamnati na yanzu, an ce shi ma yana da buƙata.
Yana da buƙata.
Eh, kaga ma shi ma ya cancanta. Ka gane ko? To akwai Ahmed Lawan.
Ahmad Lawan.
Ahmed Lawan alal hakika ya fi shi ƙwarewa, ya fi shi cancanta, ya fi shi sanin mutane. Kuma daga Bade yake. So ina ganin an fidda mutum daga Bade, musamman kamar Ahmed Lawan, ina ga an yi adalci.
An yi adalci.
Eh, kuma ni na tabbata ba za a yi nadama ba in an zaɓe shi, saboda ƙwarewarsa da sanin mutanen da ya yi.
Manya.
Manya-manya. Zai iya samo mana abubuwa da yawa wanda zai taimake mu.
Wasu suna kamar yadda kai magana, kana nuni da cewa kai ga baki ɗaya yanzu haka Yobe taka ce baki ɗaya. Damuwarka ko ta ina mutum yake, in dai cancanta ya kai, za ka mara
Zan mara masa a inda son sa da ma so samu ne. Ni fa akwai ƙanina Ibrahim, Sanata Ibrahim, ƙanina ne na jini. Ai da sai in ci a ɗauko shi.
Da sai ka ce a ɗauko shi.
Eh.
Amma yanzu alal haƙiƙa, kamar yadda ka bada misali a Zone B gaba ɗaya, baka ga wanda ya cancanta ba.
Wallahi.
Haka zalika su ma yanzu Zone C babu wanda ya cancanta?
A na ce maka akwai.
Ko kuma Zone A, Zone A.
A Zone A akwai wanda suka cancanta da yawa, sai dai sun yi ta yi ne ai.
Sun yi ta yi.
Eh.
Yin su ne yasa kake ganin ya kamata a bada dama a ɗaya ɓangaren.
Shine ba wai ba wanda suka cancanta ba, akwai su da yawa. Amma sun yi ta yi ne. Ya ke to su ma su dubi girman Allah, su ga cewa ya kamata Su yi adalci.
Su yi adalci.
Shine problem ɗina.
Wannan gaskiya ne. To Alan Gubro, kusan dab da ƙarshe za mu iya cewa menene shawaranka ko kuma jan kunnenka a ankarar da mutane lura da su zaɓi abin da zai zamanto gobensu ya gyaru tare da su da 'ya'yansu su ci moriyar gwamnatinsu? Kira ga matasa ko kuma mu ce ga al'umman baki ɗaya.
Ga al'umma baki ɗaya, already na riga na faɗa, in za ku zaɓa, ku zaɓi mutumin da Ya cancanta.
ya cancanta.
Waɗanda zai muku aiki wanda kun san kuma ya ƙware, zai iya aiki.
Wannan gaskiya.
Kar ku tsaya kuna duba abin hannunsa, don wannan za ku cutu.
Wannan gaskiya.
Ku duba ƙwarewarsa, ku duba cancantansa.
Wannan gaskiya.
Ni wannan shine kullum abin da zan faɗa. Duk lokacin da aka yi zaɓe ba ka ji ina complain, a an cuce mu, an cuce mu. A'a, in an cuce mu, mu muka cuci kanmu. Idan ka je saboda kabilanci ka je ka zaɓi wani mutum, ruwanka.
Ruwanka.
Eh, ko kuma saboda wai wani ɓangaranci ka zaɓi wani, ruwanka. Ni ba da wannan time. Ni fa Awolowo ma na jefa mishi ƙuri'a. Ƙarshen abin kenan. To saboda haka zan jefa mutum ƙuri'a bisa na yarda da shi.
Bisa yaƙini da
Bisa yaƙini. Kuma bari in gaya maka wani mamaki. Yanzu ba na maka magana Ahmed Lawan ba. Ko billahi azimu mu taɓa magana da shi ba. Billahi lazi. Ga ni gashi mu yi magana siyasa. Billahi lazi mu taɓa yi ba. Kawai ne na ga abin da ya ce Abin da ya mun ne kuma kawai ya kama kaina, shi nake kawai, ba na kuma nadama ko ya faɗi ho. Ni dai abin da na yarda da shi, zan yi ta ƙoƙari na ga ya nasara. In Allah ya sa bai nasara ba, sai mu karɓi abin da Allah ya bamu.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Yes.
Masha Allah. To masu sauraro, dududu a nan za mu taƙaice tattaunawar namu da uba baki ɗaya a Yobe, za mu faɗa ga baki ɗaya. Kai muka ce ƙasa ma gaba ɗaya, ba mu yi ƙarya ba. Sai ku kasance da mu a cikin wannan shirin namu na NGT Interview TV a wani karon na gaba. Wassalamu alaikum.